To ga takaitaccen bayani akan abin da ke faruwa da su 442 da abokin shi. Bayanan da na samu ma sun kasu kashi biyu, amma duka zan baku su. Sanin kanku ne akwai ƙasashen da 'yan Najeriya yanzu ba mu isa mun je ba, saboda akwai 'yan uwanmu da suka je suka yi taɓar gaza. Ba taƙaice dai 442 da shi da abokin sun yi niyyar ziyartar ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙasashen. Ganin da cewa kamar Nijar gida ce, shi da suka yanke shawara da shi da abokin shi da su je su yi amfani da passport ɗin Nijar domin zuwa waɗannan ƙasashen da suke son zuwa. To kowace ƙasa tana shari'ar da suke bi wajen yin passport ɗin nasu. Kaga kamar a Najeriya akwai su indigene da wannan abubuwan, to an ce duka wannan matakan sun samu sun yi shi a Nijar. Da aka je yin dangwale, to ɗaya daga cikin su ya taɓa yin passport, to dai dangwala sai bayanan shi na passport ɗin Najeriya ya fito. In dai ka taɓa yin passport ba a Najeriya ba ko ne duk duniya, idan ka je ka saka hannunka bayanan za su fito. Amma fa ku sani, kafin su haɗa sharuɗan da ya kamata a musu passport ɗin nan a Nijar, sai da suka ɗan ba da cin hanci da yawa. Da ɗaya daga cikin mutanen da suka ba wa cin hancin ne ya ba su shawarar da su kwalkwale gashin su, saboda kada manya-manyan da suke approving passport su gane fuskokinsu idan fuskokinsu suka fito. Sai kuma labari na biyu da ya ce ai waɗannan mutanen da suke tunanin sun ba cin hanci, da su aka haɗa baki aka musu talala domin a kama su. Mun sun ce ba ma wai thumbprint ne ya kama su ba, da suka je wajen ne ana zuwa aka yi arresting ɗinsu aka kama su. Kuma dai ta yaya abin ya faru, ya tabbata da cewa yanzu suna hannun hukumar Nijar kuma suna kulle a cikin prison. Hukumar Nijar sun buƙaci kowane daga cikinsu ya ba da miliyan 20 20 tukunna a saurari ƙararsu. Daga baya aka roƙi alfarma wai aka mai da shi duk miliyan 10 10. Kuma ta inda gizo ke saƙa shine wannan miliyan 10 10 idan aka bayar ba wai za a sako su ba ne. Za a saurari ƙararsu ne a tura su wajen alƙali tukunna alƙali ya yanke musu hukunci. Hukuncin kuma za ta iya wani zaman gidan yaron ne, ya dai danganta, kusan dai shari'a saɓanin hankali ce. Bayanai dai suna ta faman ƙara samuwa a halin yanzu, idan suka ƙaru zan zo na sanar da ku. Allah ya raba 'yan uwan musulmai daga mummunar ƙaddara. Na gode. To ga takaitaccen bayani akan abin da ke faruwa da su 442 da abokin shi. Bayanan da na samu ma sun kasu kashi biyu, amma duka zan baku su. Sanin kanku ne akwai ƙasashen da 'yan Najeriya yanzu ba mu isa mun je ba, saboda akwai 'yan uwanmu da suka je suka yi taɓar gaza. Ba taƙaice dai 442 da shi da abokin sun yi niyyar ziyartar ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙasashen. Ganin da cewa kamar Nijar gida ce, shi da suka yanke shawara da shi da abokin shi da su je su yi amfani da passport ɗin Nijar domin zuwa waɗannan ƙasashen da suke son zuwa. To kowace ƙasa tana shari'ar da suke bi wajen yin passport ɗin nasu. Kaga kamar a Najeriya akwai su indigene da wannan abubuwan, to an ce duka wannan matakan sun samu sun yi shi a Nijar. Da aka je yin dangwale, to ɗaya daga cikin su ya taɓa yin passport, to dai dangwala sai bayanan shi na passport ɗin Najeriya ya fito. In dai ka taɓa yin passport ba a Najeriya ba ko ne duk duniya, idan ka je ka saka hannunka bayanan za su fito. Amma fa ku sani, kafin su haɗa sharuɗan da ya kamata a musu passport ɗin nan a Nijar, sai da suka ɗan ba da cin hanci da yawa. Da ɗaya daga cikin mutanen da suka ba wa cin hancin ne ya ba su shawarar da su kwalkwale gashin su, saboda kada manya-manyan da suke approving passport su gane fuskokinsu idan fuskokinsu suka fito. Sai kuma labari na biyu da ya ce ai waɗannan mutanen da suke tunanin sun ba cin hanci, da su aka haɗa baki aka musu talala domin a kama su. Mun sun ce ba ma wai thumbprint ne ya kama su ba, da suka je wajen ne ana zuwa aka yi arresting ɗinsu aka kama su. Kuma dai ta yaya abin ya faru, ya tabbata da cewa yanzu suna hannun hukumar Nijar kuma suna kulle a cikin prison. Hukumar Nijar sun buƙaci kowane daga cikinsu ya ba da miliyan 20 20 tukunna a saurari ƙararsu. Daga baya aka roƙi alfarma wai aka mai da shi duk miliyan 10 10. Kuma ta inda gizo ke saƙa shine wannan miliyan 10 10 idan aka bayar ba wai za a sako su ba ne. Za a saurari ƙararsu ne a tura su wajen alƙali tukunna alƙali ya yanke musu hukunci. Hukuncin kuma za ta iya wani zaman gidan yaron ne, ya dai danganta, kusan dai shari'a saɓanin hankali ce. Bayanai dai suna ta faman ƙara samuwa a halin yanzu, idan suka ƙaru zan zo na sanar da ku. Allah ya raba 'yan uwan musulmai daga mummunar ƙaddara. Na gode.